Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani a title ɗin bidiyon namu, Bitcoin ya ƙara faɗuwa a kasuwar duniya. So bari mu shiga cikin wato terminal ɗinmu ta MetaTrader 4, sai ku gani sosai yadda chart ɗin nasa yake. So gashi nan mun shigo cikin MetaTrader ɗinmu. So ga wannan BTC ɗin namu, kun ga BTC USD. So ok, yadda bari ku gan shi sosai dai kafin na shiga, bari na nuna muku shi. So kun gan shi nan a ƙasa, gashi nan BTC USD, kun ga yana fluctuating, yayi ja yayi green, yayi ja yayi green. So bari mu shiga chart ɗin nasa. To kun ga yadda chart ɗin nasa yake, amma wannan a 15 minute ne. Bari mu canza time frame ɗin. So kun ga bari mu sa 5 minute ku gani. So kun ga a 5 minute kun ga yana ɗagowa. So bari mu sa 15 minute, kun gan shi shi ma a 15 minute ya nuna yana ɗan tashi. So bari mu sa 30 minute. So ina so ku gane abin ne, shi isa nake sawa da kaɗan kaɗan. Kun ga ga 30 minutes, yanzu kuma ga 1 hour. So kun ga a 1 hour ɗin ma ɗan ɗagowa yake yi. So bari mu sa 4 hours mu gani. A 4 hours kuma ya status ɗinsa yake? Kun ga yayi ƙasa a 4 hours. So amma ba za a gane sosai ba sai mun sa 1 day. So ga time frame ɗinmu nan na 1 day, wanda shine zai nuna mana exactly. So kun ga wannan jan candlestick ɗin da kuke gani yana nufin duk guda ɗaya kwana ɗaya. So kun ga kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, Bitcoin ya yi kwana 4 yana dropping. So kun gani gashi nan ya yi kwana 4 yana dropping, wanda idan mutum ya sa one day time frame shine zai gane. Kun gani time frame ɗinmu na one day ne. So shine za a gane exactly kwana nawa ne yayi yana faɗuwa. So kun ga gashi nan ya yi ƙasa sosai. So Bitcoin yana ta faɗuwa ne, kuma a hakan ma an ce zai ƙara faɗuwa. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, Bitcoin ya faɗi wanwar. So ga wata order ta nan, bari na duba wata ADS da na shiga tun kwana 6. So ita ma bari na duba na ga status ɗinta. So kun ga gashi nan wannan wato currency ɗin da na shiga, shi kuma gashi nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kwana 5 kenan yana tashi shi ma. So wanda shi kuma kwana 6 kenan da yin order ɗin tawa. So za ku ga ribar baya, wato lot ɗin ne na sa ɗan kaɗan, 0.01 ne. So bari mu koma cikin BTC ɗin. So kamar yadda kuke gani, ok, bari na fita daga wannan ADS ɗin na koma cikin BTC. So a hakan ma masana suna cewa sai ya ƙara yin ƙasa kafin ya tashi. So kun dai gan shi nan, gashi nan ya faɗi sosai. So sai mutane su ringa ankara, insha Allah akwai lokacin da zai kamata mutane su siya, sabida ƙarshen shekarar nan, ko in ce zuwa sabuwar shekara, ana tunanin zai tashi, amma yanzu a yadda suka faɗa zai ƙara tashi, zai ƙara faɗuwa kafin ya tashi. Mun gode.